da waɗannan jihohi namu na Najeriya na lalacewar tarbiyyar 'ya'ya. Wajibi ne mu riƙa faɗa wa 'yan uwanmu, shugabanninmu na ƙasa, wallahi jin abin da ya faru da a Gomben nan, na wani ya yanka mace dattijuwa, wasu suna bikin auren jinsi ɗaya, an kama su, kuma duk waɗannan abubuwa tabbas ne. Wallahi shugabanninmu suka buga waya suna ce wannan al'amari ya ɓata musu rai. Shugaban malamai, mataimakinsa na ɗaya da na biyu, da sauran shugabanni, shugaban ƙungiya, suna cewa da gaske ne, da gaske ne, gaskiya sun yi baƙin ciki. Suka ce ba don wai bai faruwa a sauran jihohi ba, yana faruwa, amma Gomben ta daban ce. Wallahi saboda kishinsu ga wannan al'umma, kuma sun san yadda malamai ake ta ƙoƙari, almajirai. To jama'a, don Allah mu dage, wannan kyauta da Allah ya yi mana ta ‘ya'ya, don Allah mu daure mu dage mu riƙa saita musu rayuwa. Waɗanda aka kama suna bikin auren jinsi ɗaya, da aka kama su aka tace, aka tace, aka tambaye su ɗaya bayan ɗaya, suka faɗa da bakunansu cewa su masu yin liwaɗi ne da bakinsu. Kai, akwai wanda suka ce ana ɗaukar su daga garin nan ana kai su wata jiha ana liwaɗi da su, a biya su a dawo da su. Wannan da kunne na aka faɗa, ina nan mai abin ya faɗa, har ne masa tambaya na ce nawa ne farashin, ya ƙi faɗa. Yana so dai ne da ce daga 10,000 zuwa sama ko ƙasa wanne ne, nan ma ya ƙi faɗa. Kuma jama'a dukkansu da ka gansu ma ka ga musulmai, dukkansu ba wanda ba musulmi ba, ba ɗan wanda ba musulmi ba. Kuma a cikin anguwannin nan ne, don ni da Allah ya sa aka ce mu je a gansu, na yi tambayoyi, ne musu tambayoyi. Kai daga wace anguwa? Ya faɗa min. Kai daga wace anguwa? Ya faɗa min. Sannan bayan na tambaye su anguwanninsu, dukanku kowa babansa yana tare da mamansa ko ya saki mamar tana wani gida tana aure, ko ta mutu ko ta rasu? Kun ga abin da muke faɗa cewa mu riƙa haƙuri da matan nan. Wallahi tallahi yawan saki yana tasiri wurin lalacewa. Yaro ya tashi ba uwarsa a gida, amma yana ga suwana suwana ga uwarsu a gidan. Ba dama uba ya haɗu da uwa su wa yaro faɗa, kowa ya yi nasa, babu. In ka matsa masa ya tafi gun uwarsa, in ta matsa masa ya dawo gun ubansa ko gun kakanni ma. Shagwaba ta sa yara su lalace. Saboda haka jama'a, don Allah, ba muna faɗa don mu ji mu iya nan ba. Wallahi amfanin wannan faɗar mu ta faɗa ne. Masallatanmu na kanu salawat na juma'a, wurin tarurruka na fa da Allah ya ba mu, wasu suna cin amanar, sun kisa su a makaranta ta islamiyya da ta ilimin koyon sana'a, an zubar da su a layi. To da irin wannan ba galama ko da kalaran ma ka buga, la'alla wannan ɗan Allah ya riga ya sanya shi daga cikin ɓatattu, kai kayi naka. Kuma Allah shaida ne, mutanen anguwar ma za su shaide ka cewa ka yi iya ƙoƙarinka.
Amma a riƙa cewa ai mun san za a rina. Saboda me? Saboda ana ga uban ba ruwansa da 'ya'yan, in sun lalace sai jama'a su riƙa cewa dama mun sani. Ina ruwan uban da su? Ina ruwan uwar da su? Duk makarantun islamiyyar garin nan ba ɗaya da ya sa 'ya'yan, balle makarantun koyon sana'a na boko. Jama'a, mu riga faɗan wannan ko ina. Allah ya kare mu, Allah kiyaye mu. Waɗanda suka shiga wannan mugun hali, Allah shiryar da su, Allah shiryar da su, Allah shiryar da su. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah kiyaye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.